Assalamu alaikum warahmatullah. To masha Allah, masha Allah. General Tchiani shikenan ya zama shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Ba shugaba ba ne na riƙon ƙwarya, ya zama shugaban ƙasar mu Niger Republic, jamhuriya, kamar yadda muka ce kamar an zaɓe shi ne an ɗora shi. General Tchiani kuma yanzu ba General de Brigade ba ne, General d'Armée ne namu na Niger. General Tchiani da farko mataki ya ɗauki mataki guda biyu wanda ya sa takarda ya sa hannu a cikinsu na cewa an rushe yanzu a takardance duka parti politique, babu su a Niger wannan shekara 5 kin da za a yi na Tchiani. Na biyu, General Tchiani ya ba da umarni ga Minister de Justice a yi diba nan da nan a saki duka wanda aka kama su a cikin gidan kaso da sababin siyasa, ko sojawa ne ko kuma farar hula ne, a sake su, a diba halinsu, su ta yi wurin iyalansu. Wannan mataki na farko da General Tchiani ya ɗauka kenan guda biyu. Sannan kuma da ya yi alkawalin cewa a shi a mulkin shi babu wani wanda za a yi mashi kariya ko kuma dan yana wani babba. Kuma a wannan tsawon shekara 5 kin na CNSP, in ji General Tchiani, ya yi alkawali adalci, shari'a za a yi, kuma in za a yi wasu abubuwa za a diba mutum ne mai son ƙasa, ba mutum da ya san wani ba. Allah ya kama, Allah ya sa alheri, Allah ya sa mu dace.